Wannan tonon silili kenan kashi na huɗu zuwa ga ɗan masussuka mai addinin Mai Tatsine ɗan Kala Ƙato. Mun faɗa mun ce ‘'yan Tijjaniya addinin mu daban, addinin ɗan masussuka daban. Aka samu waɗansu suna ganin wai tunda baya taɓa Shehu Tijjani ya kamata mu ƙyale shi. Ta yaya mutumin da ke taɓa Annabi Muhammadu saboda baya taɓa Shehu Tijjani ko mu ƙyale shi? Ai mu a tafiyar mu Shehu Tijjani ma muna son shi, muna bin shi ne saboda jikan Annabi Muhammadu ne, kuma masoyin manzon Allah ne, kuma abin da ya zo mana da shi ya zo mana da abu ne wanda manzon Allah ya zo da shi. A yau ko babu yadda za a yi mutum yana taɓa babanka a ce dan ya zo ya taɓa ɗanka kuma sai ka ƙyale shi, dan ya zo yana yaban ɗanka, yana taɓa uba amma kuma yana yaban ɗa, ai babu soyayya. Mutumin da ke zagin uba kuma ya zo ya yaba ɗa, ina soyayya take a nan? Kaga babu soyayya. To akwai waɗansu jahilai daga cikin mu marasa kishin ɗariƙa, har ma magana suke akan cewa a daina taɓa ɗan masussuka, a daina bayani akan ɗan masussuka. Ɗan masussuka a matsayin mu mu ƴan Tijjaniya da mu da ƴan Izala Wahabiya a wurin shi duk ɗaya ne, duk kafirai yake kallon mu. To yau za mu tabbatar ma da duniya cewa wallahi tallahi matsayin mu da matsayin shehunan mu, yadda ɗan masussuka ke caccakan ƴan Izala Wahabiyawa da matsayin da yake ba su na kafirai, haka mu ma yake kallon mu. Amma saboda rashin ƙwaƙwalwa da rashin ganewa na waɗansu daga cikin da suke danganta kansu da Tijjaniya, wai har gani suke wai tunda ɗan masussuka bai taɓa Shehu Tijjani ba a ƙyale shi. Mutumin da bai taɓa Shehu Tijjani ba ya taɓa Annabi Muhammadu kuma sai mu ƙyale shi. To sai dai in soyayyar ka ta manafinci ce, sai dai in soyayyar ka daman ta son zuciya ce, ba da gaske kake son Allah kake son manzon Allah ba. Saboda haka ƴan uwa zan sanya muku abin da shi ɗan masussuka yake faɗa akan Shehu Tijjani, ku tabbatar da baya son ɗan Tijjaniya, baya tare da Tijjaniya, kawai yana yin mujamala ne. Mujamala kawai yake yi saboda ya ja hankalin jahilai, ya ɗebe su daga tafiyar Allah da manzon Allah, ya mai da su tafiyar ƴan Maitatsine, ya mai da su tafiyar Kala Ƙato. Bari ku ji abin da yake faɗa akan Shehu Tijjani, bari ku ji.
Shi Tijjani radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata gare shi, yace akhbarani sayyidul wujud, akhbarani sayyidul wujud shine fa'ili akwai. Akhbarani sayyidul wujud shine Annabi Muhammad ya bani labari sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma labarin da ya bani ya kazatar lama naman a farke ne, kuma sama da shekara 1000 da rasuwan manzon Allah sannan aka haife shi. Amma shine yake cewa Tijjani ke cewa, Shehu Tijjani ke cewa Annabi ya bashi labari kuma ya kazatan a farke lama naman ba cikin bacci ba, kuma shekara 1150 da rasuwar Annabi sannan ma shi aka haife shi.
To kun ji ko? Mun gaya muku cewa masussuka baya tare da 'yan Tijjaniya, baya ƙaunar 'yan Tijjaniya, yanzu mujamala yake yi, ya zai yi ya nuna yana tare da mu don ya kwashe mana al'umma ya ɗura cikin wannan tafiya ta ainihin 'yan Kala Ƙato. To ka ji abin da yake faɗa. Da farko ya zo da yana karatun ma cikin shirme, wai akbarani sayyidal wujudi, sayyidal wujudi, sai da wani a gefe shi ɗan zungure shi tukunna, saboda ya gane cewa jahilci ya yi a wurin. Kaga in an zo an ce maganan akbara, kaga shi akbara fi'ili madi ne mabni alal fathi, sayyidu zai zama fa'ilun ne marfu'un bid dammati zahira ala akhirih wa huwa mudafun, al wujudi mudafun ilayhi, shine akbarani sayyidul wujudi. An fahimta ko? To amma dan masassaka da ya zo ce akbarani sayyida, sai da wani dan zungure shi tukunna dan gyara mai wasalin. To a haka ne wai ake cewa wai malami wai ya san nahawu. An fahimta ko? To saboda haka yan Tijjaniya ku sani, waɗanda idan mun zo mun ce muku ɗan masussuka baya tare da ɗariƙar Tijjani, ba ɗan masussuka maƙiyin Tijjaniya ne, maƙiyin Annabi Muhammadu ne, sai ku zo kuna cewa wasu wanda ba sa kishin Shehu Tijjani, ba sa kishin Annabi, sai su rinƙa cewa wai me yasa, wai me yasa ake taɓa, wai me yasa ake taɓa ɗan masussuka, me yasa? To gashi yanzu munafukan ɗariƙa, munafukai daga cikin mu, munafukan ƴan ɗariƙa ko munafukan masoya ɗariƙa masu cewa bai kamata a taɓa, duk wanda ya ce bai kamata a taɓa ɗan masussuka munafiki ne, wallahi ba Annabi yake ba kariya ba, wallahi ƙungiyar sai yake ba kariya. Mu ko da mu ba ƙungiya kariya, mu kautar da kariya ga sayyidina Rasulullah, gara mu daina ba da kariyar gabaki ɗaya. Ɗan masussuka maƙiyin Annabi ne, ɗan masussuka ba addinin musulunci yake mai hidima ba, ɗan masussuka addinin Mai Tatsine annabinsu Marwa, Muhammad Marwa, annabinsu wanda a Kano, wanda har sai da ainihin mutanen shi suke cewa wai an turo musu sabon annabi, Kanawa sun kashe shi, shine Marwa. To ɗan masussuka Marwa, Ɗan masussuka annabinsu shine Marwa. To saboda haka lallai yanzu in ma ba ku taɓa jin cewa ɗan masussuka na zagin Shehu Tijjani ba, ga inda ɗan masussuka ke zagin Shehu Tijjani, ga inda ɗan masussuka ke ƙaryata Shehu Tijjani, ga inda ɗan masussuka ke ƙaryata Shehu Tijjani cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ina so in isar da wannan saƙon ga ƴan masussuka ga kuma wahabiyawa. Mu aƙidar mu ta ƴan ɗariƙar Tijjaniya, almajiran Shehu Tijjani, mun yadda cewa Shehu Tijjani ya kai makamin da zai ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma ba Shehu Tijjani ba ne ya fara da'awan ganin manzon Allah ya kazatan. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, annabi ya ce man ra'ani fil manami fasiyarani fil yaqaza wala yatamassalu shaytanu bi. Duk wanda ya ganni a cikin bacci da sani zai ganni idanu da idanu, shaytan baya kama da ni. Duk da malamai sun mabambantan bayani akan wannan hadisin, akwai wanda suka tafi cewa a'a sai a lahira, amma akwai wanda suka tafi eh manzon Allah ya ga Allah, manzon Allah akwai da suka tafi cewa a'a, akwai da suka tafi cewa za a iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido. Daga cikin malaman da suka tafi akwai irin su ainihin Abu Hamid al-Ghazali, shi ma ya ce ra'aytu Rasulullahi ya kaza. Akwai irin su Sheikh Abdul Qadir Jilani, shi ma ya ce ra'aytu Rasulullahi ya kaza. Akwai irin su Imam Suyuti. Shi Imam Suyuti ma ka duba cikin littafin Tanwirul Halaki, an fahimta ko? Idan ka duba cikin wannan littafin zaka ga inda yake cewa ijtama'atu i'lam ya aki, ka sani ya kai dan uwana, ijtama'atu bin nabi, ni Imam Suyuti na haɗu da manzon Allah ya kazatan a bayyane kamsan wa saba'ina marratan, so 75, wa safatuhu biyadi, har ma na gaisa da manzon Allah hannu da hannu, fil qahirata, a nan qahira, a nan alqahira, a garin Masar. Gashi Imam Suyuti ya ce ya gaisa da manzon Allah hannu da hannu. To muna isar da wannan zuwa ga dan masu suka, in ku ba ku yadda da hadisi ba, mu mun yadda da hadisi. In ku ba ku yadda ana ganin manzon Allah ba, to mu mun yadda ana ganin manzon Allah. Kuma ba Shehu Tijjani ba ne farkon wanda ya fara cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kazatan. Haka Maulana Sahibul Faida Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda ya ce shi ma ra'aitu Rasulullahi jada bi bughyati wa ba gaba an dar barran wala bahara. Yace ra'aitu Rasulullahi, na ga manzon Allah, jada bi bughyati, annabi ya bani kyauta, wa ma gaba an dara, annabi bai taɓa bacci mu barran a saman tudu wala bara ko a cikin kogi. Ra'aitu Rasulullahi ya jaharan wa yakasatan bi barisa hal zaqal mahallu mahallu. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Faransa ido da ido, har ma nake tambaya shin a nan annabi yake. Ra'aytu Rasulallahi nassa bi annani safirun law fil qairatil mukallisu uritu bi kainil kalqi kayna mara'i na fashaka wal aswa wa kullu mira'i wa hayyada shauqi wal mahabbata waddana wa arraqa li izna ma ahlu kibai. To saboda haka ba wai Shehu Tijjani ba ne farkon wanda ya fara cewa na ga manzon Allah. A cikin littattafan Wahabiyawa ma akwai Ibn Taymiyyah, Abdullah ibn Abdul Hadi ya kawo cewa Ibn Taymiyyah ya ga Allah, ya ga manzon Allah. Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahatan mahbub bi ainil basirati. Ya Ibn Taymiyyah, wa ayanta mawjudan, kaga samamme shine Allah, ta'ala sifatu wanda sifofinsa suka ɗaukaka, wa shahatan mahbuban, kaga Annabi Muhammadu bi ainil basirati, da idanu na basira. To kaga ashe ba wai Shehu Tijjani ba ne kai ya fara da ya ga Annabi, har a cikin malaman Wahabiyawa ma akwai wanda suka yi da'awan cewa malamin su ya ga Annabi, ya ma ga Allah. An fahimta ko? To saboda haka bari in gaya muku, bari in gaya maka ya kai dan masussuka, tunda kai baka yarda da hadisi ba, amma muna ƙoƙarin mu faɗakar da al'umma maganar Shehu Tijjani dan ya ce akabarani sayyidul wujudi, shugaban samammu na duniya ya bani labari. Shehu Tijjani yana nuna cewa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba shine farkon da ya fara ganin manzo Allah ba. Kuma in ka isa kai dan masussuka, ka kawo mana aya da take nuna cewa ba za a iya ganin annabi ba. Ka kawo mana duk Qur'ani ayar da ce ba za a iya ganin Annabi Muhammadu ba. Sai dai in an yi magana ka ce wa innaka mayyitun wa innahum mayyituna, kai zaka mutu kuma su ma sun mutu. To da nasin Alqur'ani ma mu za mu kawo maka, Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ka yi zaton cewa wanda aka kashe su a ainihin ɗaukaka addinin Allah matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim, ba haka ba, rayayyu ne a wurin ubangijin su, yurzaquna, ana azurta su. Ana azurta su. Allah ya tabbatar mana da cewa wanda aka yi su a filin yaƙi ma rayayyu ne. To ina kuma garin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk musulmi mumini wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzo Allah, ya san an yi Isra'i. Isra'i shine daga ɗakin Ummu Hani zuwa ainihin Baitul Maqdis. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Lokacin da aka yi wannan Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga ɗakin Ummu Hani zuwa Baitul Maqdis, yana zuwa wurin sai ya ga Annabi Ibrahim, ya ga Annabi Nuhu, ya ga Annabi Adamu, duk annabawan nan ulul azmi minar rusuli duk gabaki ɗaya sai ga su a wurin. Yana zuwa Aka zauna, sai Jibril ya ce a tashi a yi sallah. Aka yi alwala. Annabi ya ce a cikin zuciyata sai nake tunanin cewa za a ce Annabi Ibrahim ne ya ja sallah domin shine Abul anbiya, ko Annabi Adamu Abul bashari mibdalu Adamu tatahu bi auladi durran yaluzu bihi haina. Kuma a lokacin annabawa na bari sun mutu, Annabi Isa ne kawai bai mutu ba. Annabi Isa ne kawai bai mutu ba, shine Allah ya ce ma qatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahu wa innal ladzina ikhtalafu fi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zan wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu aizan hakima. Shi kadai ne Allah ya san shi bai mutu ba, amma duka annabawan sun Musa duk sun mutu kuma sai ga su a raye. Su Nuhu duk sun mutu sai ga su a raye. Su Adamu duk sun mutu sai ga su Annabi Ibrahim duk sun mutu sai ga su kuma a raye. A wannan wuri kuma aka tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gansu bayan sun mutu suna cikin kaburburan su. To Allah ke da ikon tada waɗannan annaba, amma bai da ikon tada Annabi Muhammadu a gan shi. Bayan ruhin Annabi Muhammadu ya fi ruhin kowa, ran Annabi Muhammad ya fi ran kowa. Wa akramihin nafsan wa sihran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa akshaw. Shi yake cewa wa akramihin nafsan, in dai rai ne babu wanda ya kai na manzon Allah. Wa sihiran, surkuntaka ba wanda ya kai na manzon Allah. Annabi ne mai siriki Abubakar, Annabi ne mai siriki Umaru, Annabi ne mai siriki Usmanu, Annabi ne mai siriki Ali. Eh? Wa ilma, inda ilimi ne babu kamar na manzon Allah. Allamani rabbi ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilma. Allah ya sayar da ni ilimin farko da ilimin mutanen ƙarshe, ya ƙara mu wani ilimin. Wa adaban, ladabi babu kamar manzon Allah. In ana maganar ladabi, Annabi Muhammad ya fi kowa ladabi. Wa atka, tsoron Allah Annabi ya fi kowa. Wa aksha'u, kushu'i a cikin sallah Annabi ya fi kowa. To saboda haka kai dan masussuka, idan ka isa, in ka isa, in ka isa kai dan masussuka, in ka isa wannan addinin naka ba addinin, in ka isa kai dan masussuka, ka zo ka faɗa mana cewa lokacin da aka yi Isra'i da manzon Allah da ya je can Baitul Maqdisi, in ka isa ka gaya mana me ya faru a wurin. Dole sai hadisi ya maka bayani me ya faru a wurin. In ka isa kai mana bayani me ya faru, tunda an je Baitul Maqdis ko, to da aka je Baitul Maqdis me aka yi? Mu dai hadisi ya gaya mana sun yi sallah kuma ya haɗu da sauran annabawa. To kai da aka je wajen me aka yi? Ko kuma an je wajen ne ba abin da aka yi kawai aka dawo? Sannan da aka tafi mi'raji, aka tafi ganawa da Allah, sun da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdi ma fa auha ila abdihi ma auha. Summa da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ko ma auha. To da aka je me aka yi? Menene abin da aka tattauna a wurin? Wallahi hadisi ne zai baka labari. Saboda haka lallai muna so ka sani dan masussuka da kuma sauran wahabiya wanda suke tunanin cewa ai Shehu Tijjani shi ya ce ya ga Annabi, to ga mutanen da suka zo kamun Shehu Tijjani da yawa su ma sun ce sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu gaya muku, ga mu yan hadisi ne, mun yarda da hadisi. Wanda ya fara ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin Annabi shi ne Sayyidina Usmanu. Bari mu karanto muku hadisin Sayyidina Usman bin Affan. Shi ya fara ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan manzo Allah ya wafati ya kazatan a cikin sahabbai. Warwiya, an rawaito an Sayyidina Abdullahi bin Salam, daga Sayyidina Abdullahi dan Salam radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, da kala ala Sayyidina Usmana, wata rana ya shiga wurin Sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda, fil yawmin lazi qutila fihi, a ranar da aka kashe shi. Faqala, sai ya ce Sayyidina Usmanu sai ya ce atara hazihi daqata, atara hadhihi daqata, shin baka gani wannan ikon? Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tara ali, ga Annabi Muhammad nan ana nuna mu, ga Annabi Muhammad nan ana nuna mu. Wa yake faɗan wannan? Sayyidina Usman yake faɗa ma ainihin Abdullahi bin Salam. Yake cewa baka gani a wannan ikon a wannan lokacin ga manzon Allah nan ba ina gani. Ya tura ali minha, ana nuna wa manzon Allah. Faqala, sai ya ce ahadaruka, ahadaruka ya Usman, shin sun halarto gare ka ya Usman? Fa qultu, sai nace na'am, eh, bi abi anta wa ummi, fansan uwata da ubata a gare ka. Faqala sallallahu alaihi wasallam in shi faqala, sai ya ce me? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa in shi'ita nusirta alaihim wa in shi'ita aftarta indana. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa Sayyidina Usmanu, in ka ga dama za a taimake ka akan su waɗannan da suka zo su kashe ka, su kashe ka, ka zo ka sha ruwa a wurin mu. Fa qultu, sai Sayyidina Usman ya ce bal aftur indakum ya Rasulullah, gari in zo in sha ruwa a wurin ku. Fa qutila, sai aka kashe Sayyidina Usmanu qabla gurubi shamsi, kaman faduwar rana, min zalikal yawmi, na sayi na wannan rana. An gane ko? A lokacin yana azumi.
Usman huwa awwalu man da'a ru'yatan nabi, shine farkon wanda ya fara da'awan ganin manzon Allah ya kasatan a farke, ba ɓoye ba, ba a bacci ba, a farke. Shine farkon wanda ya fara ainihin da'awai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka muna gaya muku, dan masussuka wallahi al'azim addini shi addini ne da ya zo ya rusa tafiyar manzon Allah. Addini ne wanda ya zo ya rusa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu ɗan Tijjaniya ba ma tare da masussuka, kuma masussuka baya tare da mu, amma mujamala yake da mudarati. Kawai ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, ya quluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗa ne da bakin su abin da ba cikin zuciyarsu ba. Amma wallahi tallahi kafirai, zindiƙai, mushrikai, dan masussuka ke kallon mu yan ɗariƙa. Saboda haka duk wani wanda ka ji yana magana cewa na ji wani sususu wanda ya zo ya yi batsa, ka san abin da kake da shi shi kake bayarwa. A lokacin da muka zo muka ƙaryata wannan tafiya ta zindiƙanci, tafiya ta kafirci, tafiya su masussuka, aka samu wani ɗan tasha, wani ɗan tasha aka same shi a nan garin Kaduna, ya fito ya sanya hoton Shehu Ibrahim ya batsa, bayan ba a son mutum da nassin Alƙur'ani, la yuhibbullahu jara bisu'i min alqawli illa man zulim. Ba a son mutum ya riƙa furta mummunan magana. Mummunan magana, alfasha, ba a son alfasha. Amma ka mutumin nan ya zo ya kafa hoton Shehu Ibrahim ya faɗa mummunan magana. To abin da yake da shi shine yake bayarwa. Mu abin da muke da shi aya, Qur'ani da hadisi, shi muke yin raddi da shi. Shi kuma abin da yake da shi zagi, shi yasa ya ɗaga hoton Shehu Ibrahim sai ya zagi. To tun da damun zagi kai, ai dole duk masoyin mutum in ya ji ka zage shi ba zai ji daɗi ba. Zai kira ka ya ce maka wani baka kyautata mana ba. Amma da ka faɗanka da ka ce wai waɗansu sun ce wai ba da yawunsu mu muke magana akan ba ma tare da kai ba, ƙarya kake yi. Saboda babu wani batijja ne ko ɗaya ni da ya kira da ya ce min kada ka ci gaba da bayani akan masussuka. Hasali ma manya-manyan shehunan mu kira na suka ce Allah ya saka maka da alkhairi, a ci gaba da tafiya, ɗariƙa daban, hanyar Mai Tatsine daban. Ɗariƙa daban, hanyar mai kuma har kullum kira na ake mun godiya. Babu wanda ya taɓa kira na ce min a'a, ai abin da kake akan ƴan masussuka bai dace ba, a'a. Amma da yake shahararren maƙaryaci ne, wai wasu sun kira shi sun ce mai ai wannan da yake yin wannan bayanin ba da yawun ƴan Tijjaniya yake ba. Ƙarya kake yi wallahi, ƙarya ne, ƙarya kake yi. Gashi a tsakankanin lokacin ne ma, a tsakankanin lokacin ne ma da nake wannan karatun, a tsakankanin wannan lokacin da nake wannan karatun ne ma, gashi shine babban Tijjaniya Media Team, Tijjaniya Media Team ta media shine ta bani award ɗin nan. A tsakankanin lokacin gashi kuna gani, jiya jiyan nan, shekaran jiya jiyan nan aka zo aka kaddamar min da shi tun daga Zamfara. Wannan award ɗin tun daga Zamfara gashi kuna kallo. Aka zo aka kaddamar saboda jin daɗin abin da nake yi, kuma ƴan uwa suna appreciating akan abin da nake yi. Amma da yake maƙaryaci ne, ya zo wai wasu ai sun kira shi sun ce mai wai a to ni duk manya manyan ƴan Tijjaniyan godiya ma suke min. Godiya su suka ƙara ƙarfafa min gwiwa ma akan lallai in zo in ba mutane bayani. Ba mu da alaƙa da na masussuka, ba mu da alaƙa da tafiyar Mai Tatsine. Wallahi al'azimu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni dan ɗauki ƴata in ba almajirin na masussuka gara na ɗauki ƴata na ba ɗan izala. Dan ɗauki ƴata in ba almajirin ɗan masussuka, wallahi gara na ɗauki ƴata na ba ba wahabiye, billahi allazi la ilaha illa huwa. Saboda ba wahabiye ɗan izala alwalan mu iri ɗaya ne, kiran sallan mu iri ɗaya ne, tare muke ɗaukan azumi, sallan mu iri ɗaya ne. Amma shi ɗan masussuka alwalan shi daban, sallan shi daban, azumin shi daban, kai manzon shi ma daban. Shi manzon shi, annabin shi shine Mai Tatsine. To ta ya mutumin da bai yarda da addinin ka ba har zaka ce wai yana tare da kai, wai yana kusa da kai? To muna kira da jahilai, musamman ko su jahilai da suke magana a media wanda ba harkan addini suke ba, sun iya harkan labarai, su fito suna cewa wai a haɗa kai da ƴan masussuka, a daina taɓa ƴan masussuka. To ashe duk mai wannan maganar baka kishin manzon Allah kenan. Shin ka fi kishin ɗariƙa ne akan manzon Allah? Da kai kishin Shehu Tijjani da kai kishin Annabi Muhammadu fa. Ran alƙiyama in ka je kabari ba za a tambaye ka Shehu Tijjani ba, amma za a tambaye ka Annabi Muhammadu ya zo maka da abu ka ansa. Shehu Tijjani jagora ne, jikan Annabi Muhammadu. Yana cikin mutanen da Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, shi Shehu Tijjani. Amma ran alƙiyama ba za a tambaye ka kowa ba, daga Allah sai manzon Allah. Allah shine mahalicci wanda ya aiko manzon Allah. Annabi ya ce ya isar, ka an san baka ansa baka ci mugun duka a kabari. Saboda haka muna kira ga dukkan wasu Tijjanawa, ba ruwanku da hanyar masussuka. Masussuka hanyar shi daban da shi da ɗan gungu. Yanzu dai kuna ji ranar na sanya muku bidiyon da ɗan gungu ya ce mu ɗariƙa kafirai ne. Kuna ji?
To wannan ita ce aƙidar su, mu kafirai ne a wurin su. Amma yanzu ya rasa hanya ce shi da zai biyo da mujamala ya rinka nuna yana tare da Shehu Ɗahiru Bauchi. Shehu Ɗahiru Bauchi baya tare da kai. Eh, masu suka ya rinka yana tare da Shehu Ɗahiru Bauchi ba shi ba kai. Addinin ka daban, addinin Shehu Ɗahiru Bauchi daban. Yawwa, saboda hakan nan ku daina sauraron irin waɗancan jahilan. In kaga sun zo suna zage zage zagi suka iya. Muku gashi mun zauna muna karanta ayoya ne da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka yaga yau wanda ba su gane ba su gane. Wannan ita ce aqidar dan masassaka. Yanzu da kun ji da kunnen ku dan masassaka ya zo da challenge Shehu Tijjani kuma yana ƙaryata Shehu Tijjani. To mutumin da ya ƙaryata Shehu Tijjani in ya girma Shehu Ɗahiru Bauchi, kai saboda Allah sai ka yarda da shi? Bara gane manafinci mari da mujamala. Ga mutumin da ya zo ya ƙaryata Shehu Tijjani, ya ɗauki littafin Shehu Tijjani ya ƙaryata, ya ɗauki maganar Shehu Tijjani ya ƙaryata, to kuma zai dawo ya ce ya yarda da wani ɗan ƙaramin almajirin Shehu Tijjani? A cikin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, a cikin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu manya manya akwai Laraba wanda duniya irin su Shehu Harazimi, irin su Shehu Nazifi, irin su gasu nan, irin su Shehu Ahmad Sukairi Al-Ayyashi, an fahimta ko, irin su Sheikh Muhammad Misri, ga su nan manya manyan almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ga irin su Talili Attagazuti, manya manyan almajiran Shehu Tijjani. To duk ya tsallake wa'innan, ya tsallake ta wa'innan, ya koma kan Shehu Tijjani, ya ce Shehu Tijjani maƙaryaci ne, wannan maganan ƙarya ne. Tsakanin Shehu Tijjani da Annabi shekara 1150, gashi dan masussuka ya faɗa, na rubuta muku. Sai ku gane yan Tijjaniya ba mu ba masussuka, ba mu ba addinin masussuka. Addinin masussuka ba addinin musulunci ba, addinin masussuka addini na mai tatsi ne. Eh, Muhammad Marro mai tatsi ne, addinin masussuka kenan. Saboda haka wannan takaitaccen sako ne kashi na huɗu, kamar yadda nace sai na yi 100 zuwa ga ainihin ɗan masussuka insha Allahu rabbi. Wassalamu alaikum. A sunan wannan shiri namu tonan silili zuwa ga masussuka. Eh, to addinin mu daban, mu ƴan ɗariƙa, addinin masussuka daban, addinin musulunci daban, addinin masussuka daban. Ku rinƙa tara wannan shirin a channel ɗina, Malam Mai Ɓarota, sannan a YouTube, a TikTok za ku rinƙa samu Mai Ɓarota KD. Sannan ku tara wannan shiri ku rinƙa tara shi a tashin Sarki Zaki. Ƴan uwa, insha Allahu rabbi, ba tare da ainihin ɓata lokaci ba, za mu bar ku da abin da shi wannan mai da'awar sanin Ƙur'ani ko mai da'awar mai addinin Kala Kato, mai addinin Mai Tatsi ne wanda ake kira masussuka. Masussuka, ka sani Tijjaniya daban, addinin ka daban. Mu 'yan Tijjaniya ba ma tare da kai. Wani makalewa da kake da Shehu Ɗahiru Bauchi, ka rinka nuna kai ko dan saboda Shehu Ɗahiru Bauchi ba za ka rinka taɓa 'yan ɗariƙa ba. Abin da yasa kake ɓoyewa saboda ka san mu a cikin mu wa fina rijalin sabiquna wa indana a'immatu ilimin salihuna takarruma. A cikin mu masu ilimi suke kuma za mu tattauna maka asiri. Wannan dalili kenan. Ba mu buƙatan ɗaga ƙafanka, ba mu buƙatan kuma maƙalewa da ɗariƙa. Ka yi addinin ka, addinin ka daban, addinin mu daban masussuka. Saboda haka za mu maka tonan silili, za mu yi ɗai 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 bidiyo sai mun yi 100 a kanka. Bidiyo 100 muna fayyace mu al'umma abubuwan da kake fitowa da su, wanda wallahi al'azimu son zuciya ne kawai, ba ilimi ba ne kuma ba addini ba ne. Zan baku da abin da yake faɗa ƴan uwa, sai kuma mu zo mu warware ainihin abubuwan da yake faɗa cikin ilimi.
Ya tafka wata ƙatuwar mantuwa. Ka je farko tukunna ka diba faslun fil haidi, wato fasali na haida, abin da ya ce a cikin faslun fil haidi, abin da Muktasarul Akhdari ya ce, cewa yayi wala yahillu lil haidi salatun, ya ce bai halatta ga mai haila ta yi sallah, wala saumun kuma baya halatta ta yi azumi, wala tawafin kuma mai haila baya halatta ta yi tawafi na ɗakin Ka'aba, wala masu mushafin baya halatta ta shafi Qur'ani, ta taɓa Qur'ani haka haramun ne, in ji mai Akhdari ba. Yace kuma wala dukhulu masjidin kuma haramun ne mace mai al'ada ta shiga masallaci, amma in ji mai Akhdari fa. Sai ya ce wa alaiha qada'u sawmi duna salati, ya ce ya wajaba kanta ta yi qada'in azumi, shine ta biya azumin da ta sha, amma ita kuma sallah ba za ta rama sallah ba. Shikenan ta tafi. Nan kun ga ai shine ko mai Akhdari shi yayi wannan magana ko ya ce wala yahillu lil ha'id salatun, ya ce bai halatta ga mai haila ta yi sallah saboda ba ta da tsarki. To kuma kawai yana zuwa can cikin faslun fi shuruɗis salati sai ya mance yayi wannan magana, saboda ai mutum ne. Bayanin da ya a can kuma ya ce wa man tanajjasa sawbuhu, duk wanda
To alhamdulillah za mu yanke mu yi bayani na kuɗa na kuɗa na kuɗa. Yan uwa, wallahi ku nisanci addinin masussuka. Addinin masussuka ba addinin Annabi Muhammad ba ne.
Ya saɓa wa koyarwar manzon Allah, kuma ya saɓa ma irin addinin da manzon Allah da sahabbai suka yi. Masussuka a cikin aƙidar su ba sa kiran sallah. In kaga suna yi to hadisi ne, babu inda aka ce a kira sallah a Qur'ani. A cikin aƙidar masussuka in sun sallah ba sa iƙama. A cikin addinin masussuka ba sa wankan haila, ba sa yi. Sannan a cikin addinin masussuka matansu suna yin sallah in suna jini. In suna jini. Wurin jima'i ma Allah ce fa tazilun nisa fil mahidi wala taqrabuhunna ta yatuhranna. Allah ya ce kar ka kusanci matarka lokacin da take al'ada sai ta yi tsarki. Sun iya su nisanci matarsa in tana al'ada saboda sun san jinin da yake fita ƙazanta ne, amma sai su ce a je gaban Allah da wannan ƙazantar. Haka matansu suke sallah da jinin haila a cikin addinin su. Wannan addinin bayan Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa aza. Allah ya Rasulullahi suna tambayan ka game da jinin haila. Allah ya ce ka gaya musu aza ƙazanta ne. Fa tazilun nisa'a fil mahidi, ku nisanta mata yayin da suke al'ada. Sun iya nisantar matansu in suna al'ada saboda jini ƙazanta ne, amma sai su ce wa matansu su je gaban Allah da ƙazanta. Kaga wannan rena Allah ne. Sannan daga cikin rena Allah da rena addinin su masu suka suna ɗaukan alƙur'ani mai girma mai girma da ainihin al'ada da haila. Innahu laqur'anun karimun fi kitabin makanun la yamassuhu illa almutahharun. Allah ya ce ba mai taba Qur'ani sai mai tsarki. Amma addinin masussuka addini ne da ya ce mata su taba alƙur'ani ko da jini yana fitowa a jikinsu. Ma'ana addinin masussuka da addinin Yahudawa ɗaya yake, addinin masussuka da addinin mushrikan Makka ɗaya yake. Domin mushrikai su ne ba sa tsarki, Yahudawa su ne ba sa tsarki. To saboda haka muna faɗakar da ku, wallahi duk abin da za ku je masussuka yake yi, wallahi farfaganda ne, ba shi da hujja, kuma son zuciya ne, kuma ya ɗauko kwangila ne daga ƙasar Oman. Domin ƙasar Oman ita ce ƙasar da shugaba, ita ce ƙasar da take jagoranci akan cewa Ƙur'ani za a amfani da shi zalla ba hadisi ba. Duk ƙasar Larabawa banda ƙasar Oman, wata ƙasa ce tace ita Ƙur'ani zalla za a amfani? Daman ƙasa ce ta Yahudanci ƙasar Oman, ba ƙasar addinin Musulunci ba ne. Daman ba Larabawa ba ne. Waɗansu yare ne can asalin su Yahudawa ne, kuma suka zo suka ɗaura su masussuka, kuma yakan je wajen su ya anso kwangila, ya anso kuɗaɗe domin halakar da al'umma. Allahu akbar. To saboda haka za mu tabbatar da ƙaryan masussuka da rashin ilimin masussuka da kuma rashin ganewa da kuma irin su ne wanda Allah ke cewa yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Masu canza kalma, ma'anar abu sun sani, sai su canza ta daga inda take don su ɓatar da mutane. Masussuka, ni mai ɓaro ta ina cewa anta dalun mudillun, kai ɓatacce ne kuma mai ɓatar da mutane. Anta dalun mudillun, kai ɓatacce ne kuma mai ɓatar da mutane. Kuma anta dalun mudallun, kai ɓatacce ne kuma an ɓatar da kai. Mudillun wa mudallun ismu fa'il kenan da ismu maf'ulun bihi. An fahimta ko? In ana magana ka zo kana wani ƙaryan ilimi ko ƙaryan sanin nahawu, sai gashi ni na zo na maka gyara, wai jam'i, wai tasgiri na ɗalibo shine duwailun. Tasgiri haka ya zo ya faɗa ba, wai duwailun shine tasgiri na ɗalibin. A nahawun ma ba abin da ya sani. Ba abin da ya sani a nahawun ma. Eh, abin da sa muke ɗan ɗaga muku ƙafa saboda me? Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, ku ji kanku, la yadurrukum man dalla idza tadaytum, bai zai cutar da ku wanda ya bata ba in ku kun samu shari'a. To sai muka ga cewa ƙoƙari yake yana makarewa da mu, yana ƙoƙarin kwashe mana al'umma a cikin tafiyar mu ta Tijjaniya. To ba za mu yadda ba. Mun ta fitowa da ainihin jahilcin ku masussuka da tabbacin addinin ku ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Duk abin da kuke magana, ni ne alƙawari mai ɓaro ta sai ni bidiyo 100 in Allah ya yarda. Ina warware ma al'umma abubuwan da kuke yi da sunan ilimi amma kuma jahilci ne. Malam Mai Alari da ya zo ya ce mawani'ul haidi, abubuwan da haila yake hanawa, ga Ahalari a gabana zan yi bayani. Duk abin da ya karanta muku na Ahalari ya fassara ba daidai ya karanta ba. Ya fassara ne kawai da son zuciyar shi, ko kuma ya fassara dan ya ɓatar da al'umma, ko kuma shi bai fahimta ba. Dole a samu ɗaya, ko ya fahimta ya canza ma fassarar Mai Alari bayani, ko kuma a'a yayi ne dan ya ɓata, ko kuma shi ne bai fahimta ba. An fahimta ko? Malam Mai Alari ya ce wala yahillu lil ha'idi, abin da baya halatta ga mai haila musulma. Kaga su da yake ba musulmai ba ne, shi yasa suke yin abin da addinin musulunci ya hana. Ko mai Ahalari ya gaba maka komai masa saka. Mai Ahalari shi ya koya wa babanka sallah, mai Ahalari shi ya koya wa mamanka sallah, mai Ahalari shi ya koya ma kakan kakanka sallah, sannan mai Ahalari shi ya koyar da duk malamanka. Yanzu ka mai da shi ba a bakin komai ba kana zagin shi. Mai Ahalari ya gaba maka komai masussuka. Eh, mai Ahalari ya gama maka komai. An fahimta ko? Ya ce wala yahillu lil ha'idi, baya halatta ga mai haila salatun sallah.
Wannan shine abin da ya tabbata, domin Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa aza, saboda Allah ya ce suna tambaye ka ga masu al'ada ƙazanta ne. Inna Allah tabaraka wa ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ba yanda za a yi kai ka nisanci matarka saboda jinin da ke fitowa jikin ƙazanta ne, saboda ka rena Allah, ka ce kuma ta je gaban Allah ta yi sallah da wannan jinin. Kai ka nisance ta, ita ta nisance ka, kuma sai ta je gaban Allah. Ka rena Allah kenan. Bayan inna Allah tabaraka wa ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Al-khabisatu lil-khabisina wal-khabisuna lil-khabisati wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati ulaika mubarra'un mimma yaquluna. Saboda haka ina mai tabbatar muku da cewa wallahi addinin su sun suka ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Addini ne na Oman, addini ne na neman kuɗi kawai. Dalun mudillun aqulu lakum za bi kulli sidqin wa ikhlas. An fahimta ko? To a addinin Annabi Muhammadu ba addinin su masussuka ba. A addinin Annabi Muhammadu mace ba ta sallah in tana al'ada. Amma a addinin su masussuka sun ce ta yi. To kaga addinin Annabi Muhammadu daban, addinin masussuka daban. A addinin Annabi Muhammadu wala dawafin mace in tana jini ba a yadda ta yi dawafi ba, domin dawafi shi ma ibada ne. Ad-dawafu akwai hadisi da ya tabbata ad-dawafu as-sala, dawafi sallah ne, ibada ne. Wala mashu mushafin, ballantana shafan alqur'ani. Su ku a aqidan a addinin su masussuka, mace in tana al'ada tana sallah, mace in tana al'ada tana dawafi, mace in tana al'ada tana taɓa alƙur'ani. Wala masu mushafin, ballantana shafan alƙur'ani. To mace in tana al'ada tana taɓa ƙur'ani a addinin masussuka. Wala dukulu masjidin, ballantana mace ta shiga masallaci. A addinin su masussuka mace in tana al'ada tana shiga masallaci. Tana shiga menene? Masallaci. Sai malai ce wa alaiha qada'u sawmi, za ta rama azumi duna salati, amma ba za ta rama sallah ba. Wannan kuma waye koyar da mu wannan? Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa qira'atuha ja'izatun, amma ta karatun alqur'ani da ka ya halatta. In ta haddace wani abu na alqur'ani ta yi da ka ba ta taba ba ya halatta. An fahimta ko? Wala yahillu li zawjiha farjuha, farjinta bai halatta ga mijinta ya je ya kwanta da ita ba. An fahimta ko? Wala ma baina surratiha, ko abin da ke tsakanin cibiyarta wa rukubataiha da cinyoyinta. An gane ko? Da gwiwoyinta da zuwa cinya bai halatta ba hatta ta ga tasila sai ta wanka. To wannan shine maganar malam mai ahlari, wanda duk musulmin gaskiya, musulmi na Allah, musulmi na kirki akan wannan yake. Amma su masu saka tunda ba addinin musulunci suke yi ba, su sun sauka akan wannan kuma sun rena mai ahlari. Kuma ba mai rena babba wallahi sai la'ananni, sai mara albarka. Ba mai rena mai ahlari wallahi, mai ahlari ya gama muku komai. Shi ya koyar da iyayenku da kakanninku da kakannin kakanninku masussuka. Sai malam ya ce zan yi bayani, albayan bayani. Yace ya'ani abin da ake nufi annahu la yahillu lil ha'iri al'umuru al-mazkura, baya halatta ga mai haila waɗannan al'amura wanda aka ambata ala tafsil, wanda aka yi bayanin su a bisa rarrabe rarrabe al'ati, wanda za a yi bayanin su a rarrabe rarrabe masu zuwa kamar haka. Yace as-salatu bai halatta ga mai haila ta yi sallah ba, was-sawmu bai halatta ta yi azumi ba, ma qada'i sawmi, amma an yadda ta rama azumi tuna salati, amma ba a yadda ta rama sallah ba. Me dalili? Faqad ja'a fil hadisi, ya zo a cikin zancen annabi, a cikin maganganun annabi, annahu alaihi salatu wassalam, lalle annabi ya ce alaysa idza halatul mar'atu lam tusalli wa lam tasum. An fahimta ko? Bai zama idan mace al'ada ya zo mata ba, ba ku sani ba, ai bai kamata ta yi sallah ba kuma bai kamata ta yi azumi ba. To idan al'ada ya zo daga bakin manzon Allah wanda shi ya koyar da Qur'ani, shi ya fi kowa sanin Qur'ani, shi ya zo da Alƙur'ani, ya ce to katte sallah kuma katte azumi. Wa qalat Aisha, nana Aisha ce radiyallahu anha, Allah kara mata yadda, kunna nahidu ala ahadi rasulillah, mun kasance muna yin al'ada, muna yin haila a zamanin manzon Allah. Masussuka, kana so ka ce Allah ya ba manzon Allah umarni, shi kuma ya ba sahabbansa umarni su yi sallah. Idan aka samu wani abu irin su haila, kana tunanin su sahabban manzon Allah ba za su tambayi manzon Allah shin yaya za a yi za in al'ada ya zo misalin irin wannan ko rashin lafiya, babu hukunce hukunce da manzon Allah ya bayar? Kana so ka ce haka ne? Masussuka, da kai da almajiranka, kana so ka ce idan uzuri ya faɗo na rashin lafiya ko irin al'ada ko abin da ya kama da haka, sahabbai ba su tambaye manzon Allah ba, ko manzon Allah bai gaya musu yadda za a gyara ibadan ba? To Nana Aisha ta ce kunna nahidu ala ahdi rasulillah, mun kasance muna yin al'ada a zamanin manzon Allah, muna yin haila. Fa nu'maru bi qada'i sawmi, a lokacin sai a ba mu umarni mu rama azumi. Wala nu'maru bi qada'i salati, amma ba a ba mu umarni mu ainihin rama sallah. An fahimta ko? Eh, ba ma Ba a ba umarni mu rama sallah, domin Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. An fahimta ko? Sannan wa tawafu, hakan nan ba a ba mu umarni mi dawafi li annaha salatu, domin ita ma dawafi sallah ce. Lima marra alaihi, lima marra an ibn Abbas, saboda abin da ya shuɗe daga hadisin Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dawafu salatu, shi kanshi dawafi ai sallah ne. Illa anna Allah subhanahu wata'ala ahalla fihi al-kalama, sai dai Allah ya halatta magana a cikin dawafi. Faman takallama, amma duk wanda zai magana yana dawafi, fala yatakallamu illa bi khairin, kada ya faɗa komai cikin maganar tasa illa alkhairi. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito da Daraqutni. An fahimta ko? Muna magana da ainihin waɗanda suka yadda da annabi ne fa. Wannan muna faɗa mu wanda kuka yadda da annabi ne ku ji. Masussuka bai yadda da annabi ba ne, shi yasa yayi kwandemin ɗin maganganun annabi, yake yin addini da ra'ayinsa. Amma ku wanda kuka yadda da annabi, ga dalilan mai ahalari, dalilan mai ahalari ga baki ɗaya sabo su cikin Qur'ani da hadisi, ba maganganun shi ba ne kawai. Eh, in ka ji yayi magana to ya dogara da wata aya ce, in ka ji yayi magana to ya dogara da wani hadisi ne. An fahimta ko? Sai ya ce na huɗu, sai ya ce wa masu mushafil qur'anil karim wa dukulil masjidi, da kuma dukulil masjidi, da kuma shafan alqur'ani da kuma shiga masallaci. Menene dalilin mai ahalari kar a taɓa alqur'ani ana al'ada? Ya kawo ayan nan ta cikin suratul waqi'a, aya ta 84 da 8, yake cewa innahu laqur'anun karimun, lalle qur'ani littafi ne mai karamci, fi kitabin makanunin, a cikin wani littafi abin kiyayewa, abin taskancewa, la yamassuhu illa al-mutahharuna, ba mai shafan alqur'ani sai mai tsarki. Amma duk da wannan aya, masu suka da shi da masu gidansa da almajiran suka kangare, suke barin matansu na ɗaukan qur'ani in suna da ainihin haila, suna taɓa alƙur'ani bayan Allah ya ce ba mai shafan shi sai mai tsarki. An fahimta ko? Wa qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi kuma ga inda manzo Allah ya hana mata masu al'ada su taɓa Qur'ani sai sun yi tsarki. La tamassal qur'ana illa wa anta tahirun. Annabi ce kada ka taɓa Qur'ani sai kana da tahirun. Annabi ce kada ka taɓa Qur'ani sai kana da tsarki. Kar ka sake ka taɓa alqur'ani sai kana da menene? Sai kana da tsarki. Wannan Daraqutni ya rawaito hadisi. Salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsarki. Wannan Daraqutni ya rawaito hadisi, hadisi ne kuma sahihu ingantacce. Hadisi na gaba, wala uhillu masjida li ha'idin wala junubin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a halatta masallaci ga mai al'ada ko mai janaba ta shiga masallaci ba, sai dai da wani uzuri, in ya zama masallacin hanya ce kuma gashi gudun hijira ne ya biyo da su, kuma in suka tsaya makiya za su iya bi su kashe su, to aka ce za su iya shiga ta ciki su wuce. Kaga wannan uzuri kenan na shari'i. In ba haka ba, a yadda macen da take al'ada ta shiga masallaci ba. To masussuka da su da matansu, jini na kwarara a jikinsu, suna shiga cikin masallaci su zauna. Kai ba ma haka ba, abin takaici har Qur'ani suna taɓawa. An fahimta ko? Sai ya ce na gaba shine alwaqa'u fil farji, shine saduwa da mace. Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha. Suna tambayan ka gami da al'ada, jinin haila. Allah ce kazanta ce. Ba ta zilun nisa, Allah ce ku nisanta mata fil mahidi, yayin da suka shiga cikin al'ada. Wala taqrabuhunna, kada ku je kusa da su, hatta ya tahuranna, har sai sun yi tsarki. Fa iza tadahharna, in sun yi tsarki, fa atuhunna, ku je musu, min haisu amarakumullah. An gane ko? Fa atuhunna, ku je musu, min haisu amarakumullah, ta inda Allah ya baku umarni. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu yawan yin tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu yawan tsarkake jikinsu, masu tsarki. An fahimta ko? To saboda haka, wa qala al-imam Malik fil Muwatta, Imam Malik ya faɗa a cikin Muwatta, inna Salim bin Abdullahi wa Sulaiman bin Yasar su'ila, an tambaye su anil haidi, anil haidi, ga mai haila, hal yusibuha zawjuha, mijinta zai iya zuwa ya kwanta da ita, idza ra'at at-tuhura, idan ta ga tsarki ya bayyana, qabla an taktasila, kamun ta wanka. Faqala la, sai ya ce la, hatta tagtasila, har sai ta wanka. To wannan shine dalili na malam mai ahlari akan abin da ya shafi ainihin tsarkin mace, dalili ne na alqur'ani abin da ya shafi hailan mace. Sannan wannan maganan, waccan maganan da ya kawo a cikin da ya kawo a cikin babin, waccan maganan da ya kawo a cikin faslun fi shuruɗis salati bata warware wannan ba. Kawai masussuka ne harrafa alƙaula an mawdi'ihi, ya canza zance daga inda malam mai ahalari ya aje.
Ko kuma ya yi don ya ɓatar da al'umma, ko kuma ya yi don rashin sani ko don ƙarancin fahimta shiga ahalari. Wataƙila bai yi karatun ahalarin a gaban malamai mai ba ne, kawai dai yana ɗaukar larabcin ne saboda ya je ƙasan iman ya ɗan iya gargaliya da darijiya ɗan kaɗan, yake ƙoƙarin fassara abin da ya gani a cikin littafi da fahimtarsa. To gashi za mu bar muku ku ji abin da yake faɗa, nan ma sai mu zo mu bulala shi, mu mai raddi, mu kuma tabbatar ma da al'umma abin da ya karanta ya fassara ba daidai ya karanta ba, wannan da muke faɗa shine daidai. Na'am.
Wanda sutura shi najasa ta taɓa wannan sutura tasa. Walam yajid sauban ghayrahu, kuma bai samu wata riga, wata sutura da zai sa ba. Walam yajid ma'an yaghsiluhu bihi, kuma bai samu ruwa da zai wanke wannan suturai ba. Aw lam yakun indahu ma yalbasu, ko kuma bai samu wata sutura wadda zai sa ba, hatta ya gasilahu, sai in ya wanke ita wannan suturai. Wa khafa khurujal waqti, kuma yana tsoron fitan lokaci, salla bi najasatihi, ya salla da wannan najasai. Yace wala yahillu ta'khiru salati li adami taharati, ya ce bai halatta a yi jinkirin sallah saboda rashin tsarki. Ka ji magana caye, wala yahillu ta'khiru salati, ya ce bai halatta jinkirin sallah li adami taharati, wai saboda rashin tsarki, ya ce bai halatta. Kuma ga shi ne can ya ce wala yahillu lil haidi salatu, ya ce bai halatta ga mace mai al'ada ta sallah saboda bata da tsarki. Duk da wannan a kasara kara kai ba mu sauna abu da an more mana, billahi la ilaha illa huwa, an tayi mana renin wayo. To yanzu mai Akhdari dai wanda kuka ce in mutum bai san shi ba bai da sallah, nan ake gane farillan sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah. To ga ya tafka mugun tuƙa da warwara. Cewa ya mai sallah, ya ce mai haila ba ta yin sallah, ya ce saboda ba ta tsarki sai in ta yi tsarki. Sai ya zo ya ce nan kuma ya ce baya halatta a bar sallah saboda rashin tsarki. Shine kuma duk shine yayi magana. Wancan yayi tafasalin fil haid ya mance.
To kun ga wannan zai iya zama ha'inci ko son zuciya ko kuma da gangan an sani. Amartukal khaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Kaga wannan shine nake so in tabbatar muku da cewa ko dai ya zama son zuciya, ko ya zama a'a shi karatun ne bai fahimta ba, ko kuma ya zama a'a ƙoƙarin ɓatar da al'umma ne. Cikin uku dole a samu ɗaya. An fahimta ko? Wancan maganan da ake yi daban. Yanzu Masussuka ashe bai san ɗaharatul hadasi da ɗaharatul khabasi ba kenan. Wancan ana magana kan ɗaharatul hadasi ne. Shi kuma wannan ana magana kan ɗaharatul khabasi. Me ɗaharatul hadasi? Shine tsarkin da zai fito daga cikin jikinka kamar fitsari, bayan gida, haila, maniyi. Wannan in ya fito daga cikin jikinka to baka isa kai wani abu na ibada ba wallahi sai ka wanke, ko kuma in baka samu ruwa ba sai ka yi taimama. Ɗaharatul hadasi kenan. Shi kuma ɗaharatul kabas shine tsarki na dauɗa, na datti. Najasa ce ta taɓa jikinka ba daga jikinka ta fito ba. To wannan ana magana ne akan ɗaharatul khabasi, tsarki na datti. Amma da yake masu suka yi ƙoƙarin juyar da ƙwaƙwalwar mutane sai ya haɗa hukuncin duka guda ɗaya. To ku fahimta ya kuma saurare na. Ya ku bambance, wancan ana maganan najasar da ta fito daga cikin jikinka ita ake magana. Wannan kuma najasar da ta shafa jikinka. Najasar da ta shafa jikinka in baka yi taimama ba ya zama babu abin da za to ta ya za a yi ma ka wanke ta kawai kai sallah da ita, da ka bar lokacin sallah ya fita. Amma bari in muku bayani yadda abin yake, ba yadda cuwa-cuwa ba yadda Masussuka ya cuwa-cuwa ba. Wa qala shaykhu rahimahullahu wa man tanajjasa sawbuhu, zan ma maka gyara wurin karatun wuri guda biyu kai a wuri guda biyu kai tuntuɓan baki, baka karanta bakin daidai ba, zan kuma gaya maka wurin. Malam mai ahlari ya ce wa man tanajjasa sawbuhu, wanda tufafinsa ya zama ya samu najasa, ba jikin shi ba, tufafin shi najasa, ko fitsari ko kwata ko wani abu ya fantsalan maka a jikin tufafinka, ba wai fitsari ya fita da jikinka ko kashi ba. Walam yajid thawban ghayrahu, amma bai samu wani kayan da zai cire ya canza domin yin sallah ba. Ƙazantar tufafin ta taɓa, ba daga jikin mutum ta fito ba. Aw lam yajid ma'an yaghsiluhu bihi, ko bai sai ce yaghsiluhu. An fahimta ko? Aw lam yajid ma'an, bai sa ko kuma bai samu ruwa ba, yaghsiluhu bihi, da zai wanke shi da shi. Aw lam yakun indahu ma yalbasuhu, yawa nan ne ya ce ma yalbasu, to ma ba ma yalbasu ba ne, ma yalbasuhu. An gane ko? Ko kuma bai samu aini ko babu a wurinsa wani tufafi da zai sa.
Babu wani tufafi da zai sa. An gane ko? Hatta ya gasilahu, har sai ya wanke wannan. Wa kafa khurujal waqti, yaji tsoron lokacin sallah zai fita kuma bai samu daman yin sallan ba. Salla bi najasatihi, sai ya sallan da wannan najasan da ta taba jikinsa. Amma fa ba da najasan da ta fito daga jikinsa ba. Ba da jinin haila aka ce ba, ba kuma da ainihin fitar maniyyi ko bayan gida ko fitsari ba. A'a, najasar da ta taba jikinsa da ita ake magana. Ina fata ana fahimta. Sai ya ce wala ya juzu ta'kiru salati, nan sai ya masa suka ya ce wala ya hillu. Shi fa alhalalu wal haram la yahillu shay'an illa Allah. Ba mai halatta wani abu sai Allah wa rasuluhu da manzon Allah. To shi yasa malamai na fiqh ba su cika amfani da ita ba sai abin da yake haramun ne mutlaqan. To shi yasa sai amfani da wala ya juzu. Shi ko masussuka sai ya karanta wala ya hillu. To ba wala ya hillu ba ne masussuka, wala ya juzu ne, shine abin da mai alari ya rubuta. Wala ya juzu ta'kiru salati, bai halatta ba, bai halatta ba, an gane ko bai inganta ba a jinkirta sallah li adami daharati, wai dan babu tsarki. Ba tsarkin hadasi ba fa, tsarki na kabasi, dan wani abu ya taɓa rigarka ka ce ba za ka yi sallah ba, najasa ta taɓa rigarka kuma babu ruwan da za ka wanke, to bai halatta ba. An fahimta ko? Wa man fa'ala zalika, duk wanda ya bari wai dan wani abu najasa ya taɓa jikinsa lokacin sallah ya wuce shi bai sallan ba, faqad asa rabbahu, wannan mutumin ya saba wa ubangijinsa. Shin da Allah mai ahlari yana ƙoƙarin ya faɗakar da mutane akan ibada ne ko yana ɗauke su akan ibada? Yana ƙoƙarin ya faɗakar da su akan ibada. To bari ku ji bayani. Sai malam ya sako ƙasa sai ya ce albayan, ya'ani abin da yake nufi annahu iza ajazal mukallifu, idan balagagge ya gajiya an izalatin najasati, ya gusar da najasa, ai daharatil khabasi, sai ya ce ai ana nufin tsarki na khabasi, tsarkin datti, ba tsarkin da ya fito daga jikinka ba, tsarki na datti, tsarkin da ya najasa da ta taɓa ka, ba wacce ta fito daga jikinka ba. An fahimta ko? Wadaqal waqtu, lokaci kuma yayi kunci, sai ya ce wajaba alaihi an yusalliya bi najazatihi, ya wajaba akan shi yayi sallah da wannan najasa da ta taba shi, da ya bar sallan ta wuce shi akan lokaci, gare yayi sallah da wannan najasa da ta taba shi. Li'anna daharata, domin tsarki masharuɗatun, abin sanya wa sharaɗi ce, bizikir, ta hanyar ambato, wal qudrati, da kuma iko. Iz la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, yayin da Allah baya ainihin takura marai, baya matsa marai sai abin da za ta iya ɗauka. Wa qala tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana nufin sauƙi da ku. Ba zai yiwu a ce ka rasa ruwan da za ka yi alola, kai ka rasa ruwan da za ka wanke wannan tsarkin, wannan najasa da ta taɓa ka, sannan a ce kuma sanadiyya haka ka ƙi yin ibada. Sai ya ce to ai Allah sai ya kawo aya ya ce yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana nufin sauƙi ga bayinsa, yana nufin sauƙi gare ku. Wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufin tsanani gare ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya muku wani damuwa ko wani kunci a addini ba. An fahimta ko? Sai ya kawo ta aya wala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya ɗaura ma rai face illa abin da za ta iya ɗauka. Sai malai ya ƙara kai ce fa laysa lil mukallifi an yudayyika ala nafsihi, ba a yadda wani baligi ya matsa wa kanshi ba. An gane ko? Ba da ma ja'ala Allahu lahu sa'atan, bayan Allah ya sa mai sauƙi fiddini, a cikin addini. Fa in akara salata, idan ya jinkirta sallah an wakati ha, gabarin lokacinta, li ajlin najasatin bi saubihi, saboda wata najasa da ta taba jikinsa, tufafinsa, fa huwa ajizun, kuma shi ya gajiya an izalatin najasati, ya gusar da wannan najasan, faqad dayyaka ala nafsi, to wannan mutumin ya takura ma kansa, wa asa rabbahu, kuma ya saba ma ubangijinsa, walam yamtasil amrahu, kuma bai bi umarnin Allah ba, bai kwatanta bin umarnin Allah ba, fi iqa'i salati, cikin gabatar da sallah, fi waqtiha, akan lokacinta, almu'ayyin, abin almu'ayyan, abin ayyanawa. To saboda haka wannan shine abin da malam mai ahalari yake nufi. Amma masussuka da ya zo sai ya juya abin, sai ya maida abin ɗaya. To ka fahimta masussuka, in baka gane ba, ni mai ɓaro ta na baka ilimi. Akwai ɗaharatu hadasin, akwai ɗaharatu kabasin. Akwai tsarkin hadasi, akwai tsarkin kabasi. In an ce tsarkin hadasi shine abin da hadasa wa kharaja min jismika, ya faru ya fita daga cikin jikinka. An fahimta ko? An ce kuma ɗaharatu kabasin shine najasar da ta taɓa jikinka, ba daga jikinka ta fito ba, amma najasa ce ta taɓa ka. To amma saboda son zuciya masussuka ka zo ka ainihin haɗa abun wuri ɗaya kace ya tufka da kai ne kai tufka da warware. Amma malam mai alari Wallahi tallahi ya fi ƙarfin ya tafka da ainihin warwara. Da saboda haka wannan taƙaitaccen warwara kenan da kuma ainihin warware shubha da kuma rashin fahimta na ainihin masussuka. Ku sani mu 'yan ɗariƙu, ɗariƙan mu ta Tijjaniya daban, addinin ku na Ƙala Ƙato na Mai Tatsina daban. Ba mu ba ku, wallahi ba mu ba ku, kusan da wannan. Ba mu babu ku, addinin ku daban, addinin mu daban. Yawwa, addinin 'yan Kala Ƙato daban, addinin mu 'yan Tijjaniya daban, addinin Musulunci daban. Saboda haka ku daina haɗa kanku da mu, sannan ka daina wani rarage ba kana makalewa da Shehu Ɗahiru Bauchi. Shehu Ɗahiru Bauchi ma ai makalewa da kake da shi ai saba mai kake. Domin Shehu Ɗahiru Bauchi baya tare da kai akan wannan fahimtar taka, sannan baya tare da kai akan wannan muguwar aƙidar taka. Shehu Ɗahiru Bauchi masoyin manzon Allah ne, mabiyin maganganun manzon Allah ne. Ku daina bari yana yaudaran ku, yana makalewa shi yana tare da Shehu Ɗahiru Bauchi ko abin da ya kama da haka. Saboda haka ƴan uwa za mu dakata a nan insha Allahu rabbi. Allah ya datar da mu. Alfarma Annabi Muhammadu.